أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sanyin mata, sanyi na mata da mazaje suke ɗauka a yayin saduwa. Sanyin mata da ake ɗauka ta hanyar saduwa da kuma sanyi mai sa daskarewan mani a gaban mutum ko a gaban mace. Sanyi da ake ɗauka ta hanyar saduwa da sanyi da yake sa daskarewan mani a gaban mace ko namiji. Menene za ku yi amfani da su ku kawar da wannan illolin? Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na kowace rana zuwa 4:30 na yamman kowace rana. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa, duk inda suke insha Allahu a wannan duniyar tamu, za su ci mana text message, za mu ce su kira mu insha Allahu. Wannan sanyi ya zama gama gari, ya zama rigar kowa, ya zama rana daga gidan kowa. Idan kai lafiyar ka kalau, to maybe matarka tana da shi. Idan ke lafiyar ki kalau, maybe mijinki yana da shi. Wataƙila kuma ba ke kaɗai ba ce wajen mijin, ko biyu ne ko ku uku ko ku huɗu. To ƙwarar da ta shiga wannan ita za ta shiga waccan, dole a same shi. Ga wata hanya ita ma mai sauƙi da aka bullo da ita domin rage raɗaɗi da kuma sanyi da yake cikin gidajenmu, domin ba da gudunmuwa fi sabilillahi. Abin da za a samu shine gero. Za a samu garin gero sosai, a samu gero daidai gwargwado, sai a niƙa shi ya zama gari. Sai a samu tafarnuwa, ita ma a niƙa ta ta zama gari. Ya danganta ga yanayin yadda za ku haɗa. Amma misali, bari a ɗauki haɗi na farko wanda za a iya sha yanzu. Za a ɗibi gero daidai gwargwado, kamar abin da ya kai kofi ɗaya ko gwangwani ɗaya ko biyu misali. Sai a niƙa shi ko a dake shi ya zama gari. To, tafarnuwar da za ta yi ma wannan garin shine tafarnuwa za a samu ƙwara uku. Garinta sai ka kimanta ka ga idan aka daka tafarnuwa ƙwara uku, ba sili uku ba, ƙwara uku, garin ya za a samu? Zai kai cokali ɗaya babba ko zai fi? To shi ma garin ake so. Sai a haɗa da wancan gero, sai a gauraya, sai a ɗora ruwa ya tafasa, sai a ɗibi kaɗan daga ciki a dama a yi talge kamar da yadda ake kunu. Yadda ake dama garin kunu a yi kunu, haka za a yi kunu. Kunu za a yi sosai. Wannan kunun kuma za a sha shi daidai gwargwado. Za a sha a lokacin da za a sha. Misali, wanda aka dama na wannan lokacin, idan za a ƙara dama wani sai a dama, amma ba za a aje shi ba. Duk mai fama ga wannan nau'o'i na sanyi guda biyu, da sanyin da ake ɗauka wajen jima'i da daskararren sanyi da yake daskare ma mace a gabanta, ya zamanto tana fitar da wani dafa, tana fitar da wani abu a gabanta kamar kitse, kamar daskararren kunu. Idan namiji ne kuma haka za ga yana fitar da shi da kaurin gaske idan ya fara wannan haɗin. Wannan kuma ya fi shafan 'yan uwanmu waɗanda musamman ba su da aure. So wannan daskararren mani na mara ya fi zama musu illa, ko kuma mutanen da suka yi aure suka daɗe ba su yi ba, ko kuma macen da ta taɓa aure ta dawo ba ta yi ba, an fi samun irin wannan illoli a jikinsu. To ga haɗin da za ku haɗa garin gero da garin tafarnuwa, sai a dama shi kunu, sai a sha. In Allah da za a samu mafita kuma za a samu nasara.
Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Sai mun haɗu kuma a wani makon. Masu.